Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ta yaya zan daina kuka? Matukar idanuwa na za su ringa kallon da halin da mama take ciki.
Addu'a ya kamata mu yi mata. Ya jikin nata?
Mama ki yi magana. Jamila. Sannu. Jamila. Ta yaya ba za mu damu ba? Jamila.
Ina sauraron ka likita.
Alhaji, wace ce Jamila?
She's my second wife. Matata ce.
Babu wani sunan da take ambato face sunan Jamila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai alamun tambaya a tattare da ita wannan Jamila.
Maki tashi. Maki tashi.
Ya aka?
Mata tashi.
Allah ya mata rasuwa.
Ƙarya kike yi munafuka, makira algunguma. Wallahi kin san komai, kuma komai ya faru ke ce wallahi. Kai mu za ki raina ba hankali.
Baki san wace ce ni ba ko?
Tsakaninmu da ke sai dai Allah ya isa.
Gaya min menene ya faru?
Ta mutu.
Sun taru suna yi mata kallon biri, ita kuma ta nemi su kallon bishiyar hawa, amma a jurin murza matankaɗi sai shiga tu. An juya ta dambu taliya, amma kalmar ta ɗaya, ba ni da laifi.
Wallahi ba a hayyacin ku ke gaya min irin wannan kalmomin ba.
Sai dai ke ce kike hauka tunda har kike sanadiyar mutuwar mahaifiyarmu.
Rashin sani ya fi dare duhu.
Me mahaifiyarmu ta yi miki?
Tun da aka kawo ta, babu sunan da take ambata sai naki.
Na shiga uku.
Amma dan Allah ne baiwa Allah nan taimaki Jamila kika mata abin da kika mata.
Na rantse da Allah zan yi rantsewa da Qur'ani idan za ku bani dama ba.
Na san ba kiya cikin hayyacin ki. Na san san bato kike. Ina so ki sani Jamila. Na tsane ki. Na tsane ki Jamila.
Ba ni da laifi daga kamfanin Bono Movies.
Wai me isa wasu matan ba su da imani? Babu wata mace a duniya da zan sake yadda da ita ba ma ke ba.
Na shiga uku.
Baki shiga uku ba Jamila. Ai ko ɗaya baki fara shiga ba tukuna. Wallahi har ɗari sai kin shiga.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ba ni da laifi.
Me yasa zan aikata haka?
Ai uwa ta gari ita ce abin
Ban taɓa ganin muguwar uwa irin ki. Asirin ki zai tono.
Wani sirri ne wanda ba zan iya tona shi ba.
Domin wallahi ba zan bari jinin matata ta tafi a banza ba. Kin ji na gaya miki.
Duk kun dora maka ran tsana a gidan nan kun tsane ni.
Yanzu nan Jamila ke rashin imanin naki har ya kai haka.
Ne maka kama da wacce za ta iya kisan kai?
Ki ɗauki ran bul'adama amma kina faɗin ba gaira ba dalili.
Wannan abubuwan da kake Alhaji ba daidai ba ne.
Ba ni da laifi. Ga ta dai da azababban kishi.
Me yasa muku ku yarda da cewa ba ni da hannu a cikin abin da kuke zargin na aikata?
Ba ni da laifi. Labari Aminu S. Bono. Tsara labari Abba Harara. Shiryawa Mudassir Isyaku Dutsen ma, mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis. Bada umarni Aminu S. Bono. Ba ni da laifi.
Ke ce mara gaskiya Jamila.
Wallahi da gaskiya ta.
To ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Ta cuci ƙuruciyarmu, sannan ta watsa mana farin cikinmu, sannan ta jefa zuciyarmu cikin baƙin ciki da takaici.
Ba ni da laifi.